Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Tun daga ranar ‘'yan matan suka duƙufa ba dare ba rana, ko da yaushe cikin nema wa Nibras da Mimi warakar matsalarsu suke. Azumi kuwa idan ba wata lalura ba kwana 2 kawai suke hutawa, amma ban da Ruky. Hutun kwana ɗaya kawai take yi har abin ya bi jikinsu. Idan ba ambaton Allah suka yi ba sam ba su da nutsuwa. Duk ranar da ba sa azumi kuma yanayin yana musu bambara-kwai. Wani lokacin sai an tuna musu suke cin abinci. Su kansu wata irin nutsuwa ta saukar musu. Kana ganin su za ka fuskanci canzawar yanayinsu, har wani haske na musamman fuskarsu yake fitarwa. Wani lokacin idan Mimi ce ta fara farkawa cikin dare ba ta tashin su, saboda tana tausaya musu. Su kuwa sun riga sun saba. Ba na jin ko sun ci nasara za su bar waɗannan nafilfili saboda ya bi jikinsu. Idan suka tashi suka ga ta riga su kuma ba ta tashe su ba, faɗa suke yi sosai kamar za su cinye ta ɗanya don masifa. Tun farkon sauyawarsu Ammi take tambayar su dalili, amma fir sun ƙi faɗa mata, sai dai su ce mata sun koma ga Allah ne. Hakan kuwa ya yi wa Ammi daɗi har suka manna mata. Duk Alhamis da Litinin sai ta yi azumi, ga yawan azkar da sauraron karatun Ƙur'ani. Ya Kamal ɗinsu ma haka ne. Ya bi ayarin 'yan azumi, shi ya sa duk Litinin da Alhamis gidan kaf babu mai buƙatar abincin rana. Wannan kusanta kansun da suka yi ga Allah ya samar wa Mimi nutsuwa sosai. Su kansu 'yan uwanta sun lura da hakan kuma sun yi farin ciki. Sosai ta ƙara mai da hankalinta kan aikinta, sai ƙara samun ɗaukaka take yi. Duk inda ta wulga cikin Katsina za ku ji ana ga Mimi Galadanci, domin da wannan sunan take gabatar da shirinta. Zaune yake cikin damuwa, wani abu ne mai sauƙi ga duk wanda ya gan shi a lokacin zai fuskanci haka. Ya kife kanshi a kan tebur ɗin da kwamfutarsa take kai, gefenshi wata farar takarda ce da biro a kanta. Ya ɗaura hannunsa na dama kan takardar, zurfi da ya cikin tunani ya sa duk kiran da Bilal yake masa bai ji ba. Sai da ya doka kan tebur ɗin da ƙarfi tare da kiran sunan shi. A hankali ya ɗago fuskar shi, idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Bai samu damar amsa wa Bilal kiransa da ya yi ba, sai da Bilal ya ɗale kan tebur ɗin. Sannan ya dafa kafaɗar shi ya ƙura masa ido ya ce, "Mai niƙab ko? Na san matsalarka ba za ta wuce wannan ba. Kullum mai niƙab, mai niƙab. Aikin kenan. Amma ya kamata zuwa yanzu ka sama wa kanka lafiya a kan yarinyar nan. Ka raba zuciyarka da wahalar da kake ba ta a kan tunanin yarinyar nan. Tunda duk wani ƙoƙari mun yi don mu same ta amma abu ya faskara. Sau nawa muka je Katsina duk a kan yarinyar nan, tunda ka ga ba ka same ta ba, ba sai ka haƙura ba, ba rabonka ba ne. Ko so kake sai ka jawo wa kanka matsala? Idan ka illata zuciyarka fa, wai ma in tambaye ka, har yanzu ba ka tuna Khadija ne ko alhakinta fa? Au, sorry, na shigo maka da matsalar da ba taka ba. Ni dai abin da nake so ka cire wannan mai niƙab ɗin a zuciyarka don Allah." Kamar gunki haka ya tsaya yana kallon Bilal, gani yake kamar Bilal ɗin ba shi da hankali. Sai da ya gama masa kallon rainin wayo sannan ya numfasa ya fara magana a hankali. "Bilal, idan tunaninta bai ja min matsala ba, wannan maganganun naka zai iya kashe ni ma baki ɗaya. Ka san me nake ji kuwa? Ka san irin tarnaƙin da ta yi wa zuciyata kuwa? Bilal, ba na iya bacci. Ko da na yi bacci to cike yake da mafarkai a kan yarinyar nan. Duk saboda tunaninta da ƙaunar ganinta. Yaushe zan ganta Bilal, yaushe zan same ta? Ba zan taɓa samun farin ciki ba sai na same ta, sai na kasance tare da yarinyar nan. Zan bincika ko'ina cikin ƙasar nan sai na nemo farin cikina, sai na samo ta. Na yi wa kaina alƙawarin hakan." Cike da jin haushinsa Bilal ya ce, "Sai ka je ka yi ta neman ta, amma ka sani ba da ni za ka je ko'ina ba, sai dai ka tafi kai kaɗai. Idan da rabon wahala kuma ta sauka a kanka kai kaɗai. Dan na san iska ce take wahalar da mai kayan kara, aikin banza kawai." Shi dai Bilal ya zage yana wannan masifar ne a kan Mimi don yana ganin rashin adalcin abokin shi da rashin mutuncinsa da ya saki yarinyar ne ma da ya raina masa hankali.
Ya je ya aure ta ya ga ta tsiya. Shiru Nibras ya tsira wa farar takardar da yake kan tebul ɗin ido, ya jima yana kallon takardar. Har ya ja hankalin Bilal kan takardar. A zabure ya ɗauko takardar ya juyo yana kallon Bilal. Har ya tsorata Bilal ɗin. Har ya tsorata Bilal ɗin ya ce, "Bilal, don Allah haɗa min komai. Dole yau zan buga waƙa zuwa ga masoyana a kanta domin su taya ni nemo ta. Ina da tabbacin cewa ita ma za ta ji, don ita ma ɗin fan ɗita ce, tunda a gurin show ɗina na ganta. Ka ga kuwa tabbas masoyiyata ce. Zan yi describing ɗinta ta yadda tana ji za ta san da ita nake yi. Komai zai zo min da sauƙi insha Allah." A zafafe Bilal ya ce, "To mahaukaci, ta ya aka yi ka san cewar ita fan ɗinka ce, tunda ba kai kaɗai ba ne mawaƙi a gurin ranar da kuka haɗu? To ni dai ba zan taimaka maka gurin shirya shirme ba. Jikina ne ya bani cewar ita ɗin fan ɗina ce. Haba, haba na Anisa baban Amra. Ko don ban maka kirari ba ne ya sa kake gara ni? Don Allah ka taimaka min. Na san gwani ne sosai a harkar da nake buƙatar ka." Sai da Bilal ya ja tsaki sannan ya ce, "Zan maka don Allah da ka roƙa, ba don halinka ba. Ga shi kuma ka ambaci rayuwata, Anisa ta, Umma Amrata, mu je mu fara aiki." Dariya suka ƙyalƙyale da shi dukkaninsu, sannan Nibras ya daki kafaɗar shi ya ce, "Ɗan iska, kai ai ka dawo mijinta ce har kana ganin laifina. Na gode da ka gane cewa ni mijinta ce ni, domin namijin da ya san mutunci shi yake mutunta mace. Wulaƙantacce kuma shi ke wulaƙanta mace, haka Manzon Allah ya faɗa." Shi kuwa Nibras da bai san Hausa aka masa ba sai ya murmusa ya ce, "Shi ya sa kake burge ni Bilal. Komai za ka yi kana haɗawa da hangen nesa. Ni ma duk ranar da Allah ya mallaka min yarinyar nan sai na ɗaukaka darajarta fiye da kowace mace. Sai na sa ta ji cewar babu wata mace da Allah ya mata rahama da kyauta kamar ta. Na samun mijin marainiya. Zan tattala ta, zan ririta ta. Kular da zan ba ta sai ya fi irin kulawar da wanda ya ɗauko gwal a kan cokali yake ba ƙwan. Ba zan taɓa kawo baƙin ciki cikin rayuwarta ba. Za ta kasance cikin." Tsawa Bilal ya buga masa saboda takaici wanda ta sa ya haɗiye abin da yake son faɗi. "Wallahi tallahi idan ka sake min surutun banza a kan yarinyar nan, sai dai ka nemi wani ya maka aikin nan, amma ba zan taimaka maka ba. Ba zan taimaka maka da komai ba. Idan kana ganin ba zan iya ba, to ka ci gaba ka gani." Da mamaki yake bin Bilal da kallo. A zuciyar shi yana cewa, yau na fahimci hayaƙi ne a kan Bilal. Gara na lallaɓa shi mu rabu lafiya ya fi. Allah ya baka haƙuri Bilal, tunda ka nuna min ba a tare, yanzu mu yi abin da ya kamata kawai. I, ba a taren kam. Baran-baran ma kuwa. Bilal ya faɗa yana hararar Nibras. Duk wani ƙoƙari Bilal ya masa gurin shirya waƙar da ta dace da dukkan wani abu da ya danganci waƙar. Sosai waƙar Mai Niƙabi ta bugu har ba a magana. Daɗi iya daɗi tare da taɓa zuciyar mai saurare. Na tabbata wannan Mai Niƙabi idan ta ji dole sai zuciyarta ta raurawa. Sai ta aminta da ma'abocin kalmomin. Duk wani siffar Mai Niƙabi Nibras sai da ya bayyana cikin waƙarsa. Duk da ya ce a kallon farko ya haddace komai nata fiye da yadda ya haddace sunansa, amma hakan bai sa ya yi kuskure komai ba. Har gurin da suka haɗu da abin da ya faru tsakaninsu a wannan ranar sosai ya koɗa ta. Kai ka ce lu'u-lu'u ne da aka adana shi cikin furen turaren wardi. Ko ba ita da kanta ba, duk wanda yake gurin haɗuwar tasu zai gane da wacce ake waƙar. Musamman sunan gari da gurin haɗuwa da ya ambata. Cikin sa'a lokacin da ya saki waƙar sai ta samu karɓuwa, musamman da raɗe-raɗin cewar waƙar saƙo ne daga mawaƙin zuwa ga masoyansa domin su taya shi neman Mai Niƙab. Sai abu ya dawo kamar hauka, ko'ina waƙar Mai Niƙabi, musamman 'yan mata da samari. Kaso mafi yawa daga cikinsu akwai wannan waƙar cikin phone nasu. Kasancewar a cikin Katsina ya fara sakin waƙar ya sa waƙar ta dawo tamkar national anthem wa mutanen Katsina. Har gidajen rediyo kusan masu sauraro sun fi roƙon alfarmar a saka musu wannan waƙar ta Mai Niƙabi.
Har kuma gidan rediyon da Mimi take aiki a ciki haka al'amarin yake, sai dai ita bata taɓa katarin jin waƙar ba. Don gudun kar ta saurari waƙar Nibras ma idan ta je aiki take toshe kunnenta. Tsabar fitina irin ta Mimi, ko ita ke kan program aka roƙi alfarmar a saka waƙar Nibras, ba ta sakawa, sai dai ta waske da cewa idan hali ya samu za a sako waƙar. Fil take ƙin yarda a saka waƙoƙin shi, sai dai idan ba ita ke gabatar da shiri ba. Yau Ruki ba ta dawo da gida da wuri ba akan mafi yawancin lokutan dawowarta. Duk sauran 'yan uwanta sun riga ta dawowa, yau kuwa dukkaninsu ba sa azumi, suna ɗakinsu sai shan kankana suke yi suna ta santi. Tsabar farin ciki da ɗokin da Ruki take yi, a gurguje ta gaida Ammi da gida tare da shaida mata dawowarta. Da gudu ta shiga ɗakinsa har sai da ta tsorata 'yan uwanta. Sai zazzare ido suke yi, ko kula su bata yi ba ta kwanta a kan gadonta. Ta fara tiƙar dariya kamar hauka sabon kamu a lokacin sanyi. Har da birgima a kan gado, sai da ta gaji tukun ta tsaya tana cilla wayarta. Tana cafewa tare da wani shu'umin murmushi. Kai, amma mun shiga uku da kika kasance autarmu. Yarinya kullum da salon hauka da kike fitowa da shi. Yau kuma wanda kika ƙirƙiro kenan, to Allah ya shirye ki, don in kika auri mai mata ƙara miki haukar za ta yi. Kuma dama da haukarki ta ganki. Fauza ce take faɗin hakan tana hararar Ruki, sannan ta ci gaba da shan kankanarta. Murmushi Ruki ta tana kallon Fauza ta ce, ni yau ba zan yi faɗa da ke ba saboda yawan farin cikin da nake ciki a yau. To ke wannan farin cikin naki ba abin so ba ne tunda hauka ya saka ki. Haka dai kika ce, amma ki bari na faɗi dalilin farin cikin nawa sai ki yanke hukunci. Tunda ba abin da muke yi ba matsala, za ki iya sanar da mu. Cikin ku akwai wacce ta san Nibras ya yi sabuwar waƙa? Wani irin mummunar bugun zuciya ne ya samu Mima har sai da yanayinta ya nuna hakan. Inna lillahi take ta maimaitawa a ranta. Cikin ko-in kula Nabihat ta ce, ni dai na dai ji an ce ya yi sabuwar waƙa mai niƙabi, amma ban saurari waƙar ba, ban kuma damu da jin waƙar ba ne, don akwai a wayar Jamsi. Eh, ni ma na ji an ce ya yi waƙar amma ban taɓa ji ba, in ji Fauza. Saukowa Ruki ta daga gadon tana murmushi, ta zo ta zauna a jikin Mima tana mata murmushi ta ce, antina, don Allah yau ɗaya ki amince na kunna waƙar Nibras a gabanki. Ki kuma saurare ta, don girman Allah kar ki ce a'a. Murmushi ta wa Rukin ganin yadda ta maraice mata kaɗa mata kai domin yau ita ma ta ji tana son ta saurari waƙar. Ganin ta kaɗa mata kai ya sa cike da murna Ruki ta ce, kin amince antina? Martanin murmushi ta sake mayar mata. Ta ce, kar ki damu Ruki, kunna kawai, babu wata matsala. Cike da rawar kai Ruki ta cire wayarta ake ta kunna waƙar mai niƙabi, sautin ya fara fitowa a hankali. Tun daga sautin 'yan matan suka sake nutsuwa akan nutsuwarsu ta baya. Sosai suka mai da hankalinsu gurin sauraron waƙar, tiryan-tiryan suke sauraron waƙar da bin kalaman cikinta da fahimta. Tun da Nibras ya fara zayyano mai niƙabi da gurin haɗuwarsu, zuciyoyin 'yan matan ya fara dukan tara-tara. Musamman Mimu da take gani kamar shirin 'yan uwanta ne, ba Nibras ne ya yi waƙar ba. In ba haka ba ta yaya za a ce Nibras bai gane ta ba? Har sunanta ma ya manta da komai nata? Ta yaya hakan zai faru bayan ya fi kowa saninta cikin mutane? Ya fi kowa kiyaye siffofinta, amma wai yau shi yake ba da cigiyarta ga wasu ba tare da ya san ko da sunanta ba. Kai ina, impossible, ba Nibras ɗinta ba ne ya yi waƙar nan. Shirin sisters ɗinta ne. Tsaf suka gama sauraron waƙar, zuwa lokacin kuwa hawaye ya fara wanke fuskar Mima har da shishshiƙa. Babu wanda ya rarrashe ta cikinsu saboda jikinsu da ya mutu, kusan su ma irin tunanin Mimi suke yi. Sai dai su abin da ya ɗaure musu kai shine manta Mimi da ya yi. Hakan na nufin kenan ba ta cikin tunaninsa? Saɓanin Mimi da take zargin su suka shirya waƙar da hannunsu aka kwaikwayi muryar Nibras don su faranta mata rai. Nabihat ce ta fara magana da cewa, Mimi, menene na irin wannan kuka haka? Me a cikin waƙar ya saka ki kuka? Kallon su ta ɗaya bayan ɗaya tana tsiyayar ƙwalla, a hankali ta ce, ban yarda Nibras ne ya yi waƙar nan ba, sai dai idan muryarsa aka kwaikwaya. Da sauri Ruki ta ce, saboda me Anty Mimi? Ruki, ta yaya zan yarda Nibras ne ya yi waƙar nan bayan waƙar tana nuni da cewar Nibras ya manta da ni kwata-kwata? Yaya zan yarda shi ya yi waƙar bayan ko sunana ya manta? Baki ji ya ce ko wanda ya san sunana yana son ya gan shi ba? To kamar yaya Ruki? Fauza kam da yake tana da ilimi ta fannin jinni da sihiri ta fahimci inda matsalar take. Don haka ta sauke ajiyar zuciya cike da jimami ta ce, Mimi, Tabbas Nibras ne ya yi wannan waƙar. Ki ma bar tunanin cewa wani ne ya kwaikwayi muryarsa. Abu mafi mahimmanci da ya kamata ya fi baki mamaki shi ne yadda aka yi ya manta da ke a tunaninsa. Wannan ma ba matsala ba ne da ta wuce wacce na faɗa muku tun farko. Sihiri ne da sharrin jinni da yake ɗawainiya da Nibras. Ba zan ɓoye miki ba Mimi, wallahi Nibras shi ya fi cancanta a tausaya masa. Ƙuncin da zuciyarsa take ciki ya fi naki. Sauƙinta kawai shi an mantar da shi tunaninki a ƙwaƙwalwarsa. Amma har yanzu zuciyar shi bata manta da ke ba. Ki tuna kallon da ya miki ranar da muka haɗu da shi. Idanuwansa sun nuna kamar sun taɓa ganin ki a wani waje. Kuma kin ji a waƙarsa ya ce tun daga ranar ya rasa sukuni. Ya ce kafin haɗuwarku yana tunanin ya taɓa kallon ki ko a mafarki. Ya ce ji yake akwai shaƙuwa tsakaninku ta zuciya tun a farko. Ki tsaida hankalinki da tunaninki wuri guda, Mimi. Ki amince da abin da zan faɗa miki. Kina gab da sake mallakar Nibras ɗinki. Za ku rayu tare cikin aminci da izinin Allah, mu ci gaba da addu'a. Yanzu abin da za mu fuskanta shi ne ta yaya za a yi Nibras ya san inda kike da kuma sunanki. Ni a tunanina kar mu bar abin nan a tsakaninmu, mu faɗa wa Ammi. Kun ga ita za ta sanar da Mom, sai a san halin da yake ciki, a san kuma taimakon da za a ba shi. Bai dace a bar shi cikin wannan hali ba. Roki ce take faɗin hakan tana bin 'yan uwanta da idanu. Ajiyar zuciya Nabihat ta sauke sannan ta ce, to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.